Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya. Ina muke karanta muku littafin Rayuwar 'Yanci wallafar Maryam Aminu. Tana jin tsayuwar abin hawan sa ta buɗe gidan, shiga yayi yana yi mata wani irin kallo saboda yanayin kayan da ke jikinta. Dogon riga ce a jikinta mai hannu ɗaya, kallon rigar ja ce ga tsaga tun daga gwiwarta har ƙasa. Rigar ta bi jikinta ta zauna yadda ya kamata. Jiyowa ta yi ta kalle shi, take yayi mutuwar tsaye, farar fuskar nan tata ta sha kwalliya, ga gashinta ta tufke shi, ta gaba ya kwanta luf-luf, ta gefe kuma ya zubo ya nannaɗe, wani arnan turare ne ke tashi daga jikinta. Ba tare da ta yi murmushi ba ta ce, "Me yasa na kira ka sau biyar baka yi picking ba, bayan a alkawarin mu ka amince cewa a kowane lokaci na kira ka zan same ka, sannan a kowane hali kake zaka ɗaga min waya, me kenan ka yi? Kar ka ce min ka fara canja ra'ayinka mana tun kafin ka san menene daɗin rayuwa. Ki yi haƙuri Hanan, wallahi ina hanya ne, sannan ina gudu sosai, idan har na ciro wayar za a iya samun matsala shi yasa, amma insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba. Tunda yanzu ma har na je gida ina jin kiran ki na juyo." Murmushi ta yi ta ce, "Da kyau my boy, yanzu mu je ciki ka shirya ko ka ci abinci ka huta, za mu je wani wuri da kai." Shiru yayi ya sunkuyar da kansa domin ba zai iya dagowa ya ce mata zai je gida ba. Ya rasa tsoronta yake yi ne ko kuma menene. Shiga ya zauna akan kujera, sanyin AC ne ya dake shi ya limshe ido, dama ya kwaso rana. Fitowa ta yi riƙe da towel ta miƙa masa ta ce, "Yi wanka tukunna sai ka ci abincin." Kallon ta yayi ya kalli towel ɗin, dariya ta yi ta ce, "Menene? Ban taɓa ganin ka a towel ba ne da kake kallo na kamar na ce ka cire min kayan ka na kalla. Malam, ka yi sauri, ba na son mu ɓata lokaci." Wanka yayi ya fito sanye da towel ɗin a ƙugunsa, zama yayi ta miƙa masa kaya kala ɗaya. Tana kallon sa tamkar nama. Karɓar kayan yayi ya buɗe, sabon ɗinki ne na shadda gizna, ga ɗinkin yayi matuƙar haɗuwa. Hular da zai saka yanayin aikin ta yanayin shaddar, da alamu ma da yadin shaddar aka yi ta, ga kuma sabbin underwear da zai saka. "To Hanan, wannan kayan ina za mu je haka?" Tagumi ta yi da hannu biyu ta ce, "Gaskiya yarinyar nan tana shan gyara. I always imagine cikakken namiji kamar kai a tare da ni before I sleep every night. Ya kamata a ce ta bani aranka ko da na minti 20 ne." Murmushi yayi ba tare da ya ce komai ba. Cikin wani irin salo da murya ta ce, "Please Mujahid, ka sanya kayanka a nan kaji, bana gajiya da kallon ka." Shi kuwa babu musu ya ce to. Wani numfashi ta ja ta limshe ido. A inda take zaunan nan tana kallon sa take biya wa kanta buƙata da kanta. Abubuwan da take yi sun hana shi sukuni, haka kuma ya kasa ɗauke idonsa daga gare ta. Tsayawa yayi kawai yana kallon ta, ya ma kasa motsawa. Idanunta a rufe ta ce, "Mujahid, ka bar dukkan abin da kake yi ka zo ka yi min abin da zan umarce ka." Babu musu ya ce to, ya koma gefenta ya tsaya yana tunanin Hanna. Kallonsa Hanan ta yi ta ce, "Ka san bijirewa umarni na zai iya hana ka dukkan wani farin ciki ko? Kar ka bari na sake roƙonka." Cikin sauri ya isa gare ta. Nan ta fara juya shi da ranta yake so. Shi ma cikin ƙanƙanin lokaci ya bi Yarima suka sha kiɗansu da rawarsu. Kallonsa ta yi tare da murmushi ta ce, "Duk da na san cewa ba ni kaɗai na benefitin ba, ka tashi ka shirya, nan da minti 10 za mu fita. Wannan aikin da za ka yi min zan biya ka ₦10,000, ba aikin kyauta ba ne." Wanka yayi ya mai da kayansa. Ya zauna yana tunanin wani irin aiki ne haka, gashi yamma ta gabato sosai. Fitowa ta yi sanye da doguwar riga baka, duk da aikin shadda ne amma babu inda babu design a rigar. Har baka gane shadda ce sai ka kalla sosai. Key ɗin mota ta cilla masa ta ce, "Tashi mu je, kai ne za ka yi driving." Amsawa yayi da to sannan ya karɓa. Ta kalle shi ta ce, "Ka dai iya driving ko? Na mota nake nufi, ba wancan useless abun ba." Ya ce, "Eh na iya, ai na yi zaman wajen kanikawa don haka na koyi tuƙi." "Good," ta faɗa tare da yin gaba yana binta a baya. Bayan gidan suka zagaya inda motoci uku ke jere. Nuna masa wata BMW ta yi ta ce, "Mu je, waccan za ta yi ai." Hanyar Nasarawa suka nufa, tana bashi direction suna tafiya. A wani wurin shaƙatawa suka faka. Kafin ya buɗe motar ta ce, "Abin da nake so in gaya maka shine inda za mu je kana a matsayin mijina ne. Ina so ka nuna min dukkan abin da za ka nuna wa matarka a wurin nan. Rashin yin hakan kuma zai sanya na asara babba. Sannan kai ma abin zai shafe ka, don haka ka kiyaye." Gyaɗa kai kawai yayi suka fita daga motar. Hannunsa ta riƙe gamgam suka nufi hanyar shiga wurin. Fili ne sai kuma tebul da kujeru a zagaye da shi. Kowane tebul yana da kujeru huɗu. Wurin biyan kuɗi ta nufa ta ce VIP tare da zaro kuɗi ta ajiye. Rakiya aka yi mata tare da lemu a hannu har wurin wata bukka. Tebul ɗaya ne cikin bukkar da kuma kujeru, sai dai kujerun sun bambanta da na waje. Zama ta yi ta kalli Mujahid ta ce, "Me za ka ci?" "Bana jin yunwa," ya faɗa duk hankalinsa na gida wurin Hannatu. Kallon agogon hannunta ta yi ta ce, "Kar ka damu, za ka koma wurin amaryarka nan da mintuna kaɗan. Sai dai kuma duk na Karar mata da kai, da fatan za ta yi min afuwa. Bai ce komai ba, ya fara lalubar aljihunsa, sai dai babu waya. Dafe kansa yayi yana tuna ya bar wayar a falon Hanan. Yanzu yaya zai iya kira Hannatu kenan? Ya san tana nan tana kiransa. Straw ne a bakin Hanan, tana shan lemo tana danna wayarta. Daga wayar ta yi ta kai kunnenta tare da magana cikin sanyin murya ta ce, "Ka ce a kawo ka VIP." Tana faɗa ta ajiye wayar. Mintuna kaɗan sai ga wani ya iso. Tashi tsaye Hanan ta yi da alamun girmamawa ta gaishe shi. Sai da ya zauna sannan ta zauna. Murmushi ya yi tare da miƙa wa Mujahid hannu. Shi ma fari ne dal kamar Hanan. Murmushi Hanan ke yi wanda bai kai zuciya ba ta ce, "Wannan shine husband ɗina Mujahid. Mujahid, ga guardian ɗina Yusuf. Shine kaman yayana, sannan shine mariƙina a wannan ƙasar." Sake gaisawa suka yi. Yusuf ya ce, "Masha Allah, ashe daga kin yi aure. Yaushe kika yi auren ba da sanin kowa ba?" Ta ce, "To wa kuwa zai sani? Ka hana ni mu'amala, yaya kake so na yi communicating da su? Sannan ai su mom sun sani, zaka iya tambayar ta." Ya ce, "Okay, ina fatan kuna lafiya ko?" Ta ce, "Ƙwarai kuwa, ka san ba zan yi zaɓen da bai mun ba. Yanzu sai ka cika min alkawari na yanda na cika naka, ka bani passport ɗina da sauran takarduna. I really want to go home, please." Ta ƙarashe maganar kamar za ta yi kuka. Murmushi ya yi tare da haɗe hannayensa ya kalle ta ya ce, "Well, har yanzu bana tunanin you are matured enough da zan barki ki je gida. Idan na barki, me kike tunanin zai faru?" Cikin ɓacin rai ta ce, "My parents will never think that of me. Abin da ya faru tsautsayi ne, kuma da sun san za ka yi min haka da ba za su haɗa ni da kai ba. Please, I'm begging you pa. Ka bar ni na je na gansu, babu abin da zai faru, yanzu ba da ba ne." Ya ce, "I'm sorry Hanan, but your parents have given up on you. Zan baki shawara kar ki je gare su har sai sun neme ki da kansu. Ke fa kamar outcast kike a cikin ƴan uwanki, da yawa a cikin su ma ba za su gane ki ba." Ranta ne yayi matuƙar ɓaci da jin kalamansa. Cikin ɓacin rai ta riƙe table ɗin da ke gurin ta ce, "My parents will never give up on me. Ka daina yaudarar kanka fa. Iyayena suna so na, ina son iyayena kuma ina son dangina. Mistake ɗaya na yi kuma na san sun yafe min. Kai ne baka sani ba, amma ina kiran iyayena tun watannin baya da suka wuce. They really miss me. Ka bani takarduna na tafi mana, sai dai idan kana da wani intention ɗin, idan na je dole zan dawo. Na bar kadarori na a nan, ba zan iya zaman Yawunde ba, ko na zauna ba zai min daɗi ba." Tashi yayi ya karkaɗe suit ɗinsa ya ce, "I'm sorry my girl, amma ba zan iya taimakon ki ba. Sannan yayi kyau da kika so yaudara ta da wannan baby boy ɗin. Na san cewa baki yi aure ba kuma you are not going to Cameroon. Don haka sai na yi ra'ayin kaina sannan zan baki." Kwalla ce ta cika idanuwanta, ta sauka daga kujerar da take kai ta ce, "Please pa, I really miss home. Babu irin duniyar da ban samu ba a Najeriya. Ina da tsabar kuɗi, ina da kadarori, ina da komai, amma ba ni da love, support and care. Ka taimaka min mana na je na ga waɗanda ke so na ko da sati ɗaya ne na idan Allah." Ya ce, "I'm sorry Hanan, ba zan iya ba, ki bari kawai sai next month." Cikin kuka mai sauti ta ce, "Fa, ka faɗa min me kake so, ka faɗa min abin da zan yi maka, ka bani independence ina dan Allah. Zama na a wurinka bai gyara min komai ba, sai ma ɓaci da na yi. Fa, me kake so da ni ne? Do you love me or hate me? So kake yi na mutu ko kuma na yi ta suffering? Kai namiji ne, ba za ka gane shakuwar ya mace da iyayenta ba. Shekara 10 ban ga gida ba, ba za ka taimaka min ba?" Ko ta kanta bai yi ba ya fice. Kuka take sosai, shi kuwa Mujahid nasa ido ne tunda suka fara maganar yake rarraba idanuwa. Kallonsa ta yi tare da wurga masa harara, ta tashi tana karkaɗe jikinta. Hannu ta sa ta goge hawayen fuskarta da ta yi jajir. Lemon da ke ajiye ta ɗaga ta shanye tas, ta sake goge fuskarta, ta ɗauki powder da foundation, ta lallaɓe fuskar kukanta. Ta ɗauki jakarta ta ce, "Tashi mu je." Tashi suka yi ta hau wurin driving, yana shiga ta ce, "You are useless Mujahid. A tunaninka dan ka zauna a dutse na taho da kai? Da a ce ka sanya baki zai iya amincewa ya bani kayana, amma ka zauna shiru kana kallon mutane kamar ka ga sabon halitta." Ya ce, "To ai Hanan, baki faɗa min abin da zai faru ba ko kuma abin da zan yi. Kawai kin ce zan yi rakiya ne. Gani na yi ba hurumi na ba ne ko?" Bata ce komai ba, ta ɗauki hanya ta nufi hanyar gidan gwamna. Gari yayi duhu sosai domin ana gab da sallar isha'i ne. Bakin wani hotel ta tsaya. Glass baki ta ciro daga jakarta ta sanya ta ce, "Kar ka sake yi min shirme a nan, business za mu yi. Kar ka sake yi min shirme a nan, business za mu yi ne a nan ɗin da wani yare wanda ba lallai ka gane shi ba. Na taho da kai ne saboda ba na so wani ya taɓa ni. Duk lokacin da ka ga wani na min kallo na daban, kai dai kawai ka ja ni jikinka, abin da za ka yi min kenan, okay?" Gyaɗa kai kawai ya yi, amma hankalinsa ya gama da gunzuma. Ko yaya Hannatu take ciki? Ga rashin haske kuma ga rashin sa. Shiga suka yi suna riƙe da.
Hannun juna. Room 108 ta nema kai tsaye ta nufi ɗakin. Babu wani sallama ko bugu ta buɗe ɗakin. Hannun Mujahid sanye a ƙugunta tana murmushi ta ce, "Hi guys." Duk wurin babu wata mace sai ita. Game suke yi. Ta zauna akan kujera, Mujahid na gefenta ta nanike shi. Dariya wani saurayi da ke cikin siyayya ce, "Wannan bebin fa ina kika samo shi?" Ta ce, "Oh wannan, he's my baby boy. Amma bari na gaya muku wani abu, he's very jealous." Kashe mata ido saurayin yayi ya ce, "Dama jealousy na hana Zayyad abin da yayi niyya ne, sai dai idan ban so ba." Kishin gida ta yi ta ce, "Zayyad, I'm not in that mood, please. Ba ni kola kawai na wuce. Gaskiya kayanki ba su ƙaraso ba, ki bari gobe zan kawo miki har gida, amma akwai wata order, sai dai ita ba da kuɗi ake biyan ta ba, sex payment." Lemon da aka ajiye musu ta ɗaga ta ce, "Not interested, bar kayanka. Ka san dai asara zaka tafka ma idan ban taɓa kayan nan ba ko?" Mujahid tuni ya ajiye hirarsa a gefe, hankalinsa na kan matarsa da ibada. Babu sallar magariba, babu isha'i, ita kuwa hankalinta kwance ba ta da niyyar motsawa. A ɓangaren Hannatu kuwa, tunda magariba ta yi bata ga Mujahid ba, hankalinta yi matuƙar tashi, domin sun yi waya ya sanar mata yana hanyar dawowa, amma ya aka yi har yanzu bai dawo gida ba? Ta haɗa masa jalof ɗin taliya har da sayan kifi, ta ci kwalliyarta, ta kama tabarma a tsakar gida ta zauna. Shiru-shiru babu alamun Mujahid har isha'i, daga nan hankalinta ya fara tashi. Tunanin abin da zai iya samunsa take yi, to ko yayi hatsari ne, amma da hatsari yayi ai da an kira ta an sanar mata. To ko sace shi aka yi ne, menene ya same shi? Ta kira wayarsa sama da sau 50 amma bai ɗaga ba. Daga ƙarshe ma jin wayar ta yi a kashe, hankalinta ya tashi sosai, tun tana daurewa har ta fito ta fara kallon hanya. Ganin ƙarfe 9 na dare babu alamun Mujahid ya sanya ta sare gaba ɗaya. Tsoro da fargaba sun cika ta, babu wani haske a gidan sai na wayar hannunta. Ga iska da ke tsorata ta, kuka take sosai tana kudindine a tsakar gida. Tunanin mutuwar Mujahid kawai take yi. Yanzu idan wani abu ya faru da Mujahid, yaya za ta yi da rayuwarta? Babu wanda yake son ta sai Mujahid, mahaifinta da mahaifiyarta ko kallon fuskar ta ba sa yi. Dangin uwa da uba kowa ya tsane ta, to ina za ta nufa? Tana cikin wannan kukan ne ta ji an taɓa ƙofa. Tashi ta yi cikin hanzari ta nufi ƙofar, duk da duhu ne ba kuma ta tabbatar shi ba ne, amma hakan bai hana ta rungume shi ba, ta saki kuka. Shi ma riƙe ta yi gamgam yana rarrashinta tare da bata haƙuri. Kuka take sosai har da shashsheka, ta kasa cewa komai. A hankali ya janye ta daga jikinsa ya kunna janaretor ɗinsu, haske ya bayyana. Kallonsa ta yi cikin mamaki da ranannin idanuwanta, kaya ne a jikinsa wanda ba da su ya fita ba. Waiwayawa ta yi ta ga babu mashin ɗinsa. Kallonsa ta yi sai dai bakinta ya kasa farta komai. Kwakwalwarta na ta processing abin da ya faru amma ta kasa haɗa komai. Sake manne ta yadda jikinsa suka shiga ciki. Falonta suka nufa, ya zauna ya ɗora ta akan cinyarsa. Shafa jikinta yake yi a hankali cikin rarrashi ya ce, "Ki yi haƙuri baby na, kin san ba zan taɓa barin ki keke kaɗai ba. Zuciyata tana tare da ke. Wani abu ne ya taso min da dole sai na je. Hanna, idan ban je ba, ba zan samu abin da nake so ba." Wani hawaye ne ya zubo mata, ta ɗaura kanta a ƙirjinsa ta ce, "Amma me yasa baka kira ni ka sanar da ni ba? Sannan na kira ka sama da 50 baka ɗaga ba. Ko wayar wani ba za ka ara ka kira ni ba? Haba Habibi, ka san idan na rasa ka rayuwata ta ƙare. Babu wanda yake so na a dangina." Ya ce, "Ba za ki rasa ni ba Hanna. Har mutuwa muna tare, ina so ki sani kuɗi ko wani abu ba zai taɓa raba ni da ke ba. Dalili na na zama a waje har wannan lokacin, na je samun abin da zan riƙe ki ne na baki duk gatan da kike so. Ki duba nan ki gani." Kuɗi ya zaro daga aljihunsa, 20,000 ya bata a hannunta. Shafa kuɗin ta yi ta kalle shi ta ce, "Wannan kuma fa ina ka samo su?" Ya ce, "Wasu kaya ne kawai za mu dinga ɗiba muna kai su wani waje. Iya yawan kayan da ka ɗauka iya kuɗinka. Shi yasa kika ga na samu da yawa. Mashin ɗin nawa ma yana can saboda ya gaji." Ta ce, "Amma Habibi, ka tabbatar ba matsala ba ne ɗaukar wannan kayan? Kar fa ka saka kanka a cikin matsala." Ya ce, "Babu wani matsala, abokin aiki na ne ai yake yi." Kallonsa ta yi cikin tuhuma ta ce, "To wannan kayan fa na gaba da su ka fita ba?" Kama kama ya fara yi, daga ƙarshe ya ce, "Au, na karɓo su ne a wurin ɗinki. Maimakon na bar su a cikin mashin ɗin yana can, sai kawai na saka su a jikina dan na yi wa amaryata kwalliya." Numfashi ta ja ta ce, "To waɗanda ka cire fa, sannan maimakon ka riƙo su a hannu, to waɗanda ka cire fa, sannan maimakon ka riƙo su a hannu, ai sai ka bar su a bikin wani abokin naka ka saka ko, amma fa kalli kayan, ko na ɗaurin auren mu bai kai wannan kyau ba." A fusace ya kalle ta ya ce, "Wai tuhuma ta kike yi ne ko me? Tunda na dawo lafiya ba shi kenan ba? Kin yi girki ne?" Ta ce, "Na yi amma ya huce." Ta faɗa tare da turo bakinta cikin fushi. Abincin ta ɗauko ta ajiye masa ta yi ficewarta. Zama yayi yana duba kuɗin, a ransa ya ce, "Ikon Allah, 20,000 a wannan yanayin?
Kuma ba tare da na yi aikin komai ba. Bude flask ɗin yayi, ya ji wani irin ƙarni ya doki hancinsa. Kallon taliyar yayi, ya ganta faratas, sai alamun kayan miya kaɗan kaɗan. Daurewa yayi, ya ɗebi cokali guda ya kai bakinsa. Taliyar duk ta haɗe jikinta saboda daɗewa, sannan ga uban yaji da ƙarnin kifi. Amai ne ya taso masa da ya kai abincin baki, babu shiri ya rufe, dama ba yunwa yake ji ba, domin ya ci haɗaɗɗiyar shinkafa da taliya da ƙwai ga kifi da kuma haɗaɗɗen salak a gidan Hanan. A buɗe ya bar abincin ya nufi bedroom, tana kwance idanta a buɗe, ta turmike fuska, wai ita a lallai fushi take yi. Cire kayan yayi ya koma kan gadon ya kwanta. Buɗe abin rufar yayi ya shiga tare da ɗaura hannunsa akan cikinta. Jin yana neman wuce gona da iri ne ta ce masa, ba da tsarki fa. Ya ce, "Ok, to bari mu yi bacci sai da safe ko?" Ya faɗa tare da jansa jikinta. Tunawa yayi da abin da ya faru tsakaninsu da Hanan. Hasashen abin yake a ransa har yayi bacci. Washe gari bai fita ba sai wurin ƙarfe 10 na safe, kai tsaye gidan Hanan ya nufa domin ya ɗauki mashin ɗinsa. Buɗe masa gidan ta yi, tana sanye da rigar bacci mai santsi, kalar ta dark blue. Rigar ta kai gwiwarta da wani ɗan siririn hannu a rigar. Gyara gashinta ta yi ya koma baya, wanda kaman ya zama ɗabi'arta duk lokacin da ta ga wani namijin. Gaba ta yi yana biye da ita, sai wani juyi take yi tana girgiza. Babu inda baya motsi a jikinta domin rigar ce kawai a jikinta. Bayan sun isa falo, cikin ƙarfi ta zauna, wanda ya sa hakan jikinta motsawa gaba ɗaya. Wani mugun yawo Mujahid ya haɗiye yana ƙare mata kallo. Ƙafarta ta ɗaga ta ɗaura ɗaya kan ɗaya, duk cinyarta ta bayyana, amma bata nuna ta kula ba. Katse masa tunani ta yi da cewa, "Ya kaje gida jiya, amarya ta yi fushi ko?" Cikin sauri ya amsa da, "Eh wallahi, har ma ta ɗan tuhume ni akan kayan jikina da kuma inda na samo kuɗin." Murmushi ta yi, ta tashi ta nufi kicin, fitowa ta yi da plate cike da plantain, ta sunkuya ta ajiye masa akan cinyarsa. Hakan ne ya ƙara bayyanar da jikinta. Fridge ta buɗe ta ɗauko masa orange juice na kwali ta ajiye masa a ƙasa. Ta ɗauko cup ta zuba masa, ta shimfiɗa sallaya ta ce, "Sako ka ci a ƙasa, na ga kamar zai fi sauƙi ko?" Sauka ya yi, amma gaba ɗaya ta birkita masa tunaninsa. Komawa ta yi ta zauna ta ce, "Bismillah, ka cika ƙoshi, ka bani labarin aurenka. Ya aka yi ka haɗu da matarka, sannan yaya kuka yi aure?" Bakinta yake kallo yadda take zuƙar lemo da straw tana limshe idanunta tare da wasa da gashin kanta da ya sauko kafaɗinta. Pancake ɗin ya fara ci, daɗinsa sosai ya ji, domin ya fara gajiya da dankalin da Hannatu ke yi duk safiya, babu wani canji daga dankali sai shayi ko kuma shayi da biredi. Tas ya cinye pancake ɗin nan guda biyar, ya sha lemo iya shansa. Kallonsa ta yi tana murmushinta na yaudara wanda ya zama signature ɗinta, ta ce, "Da alamu ya maka daɗi ko? Maybe gobe ma na sake yi maka wani variety ɗin. Yanzu kan ba ni labarin matarka. Abinka da an ƙoshi." Nan ya hau zuba mata labarin wacece Hannatu, yadda ta bijire wa iyayenta, yadda ta bashi kanta da kuma aurenta har zuwa aurensa. Girgiza kai Hanan ta yi tare da dariya ta ce, "Wallahi Mujahid, ban taɓa ganin gwarzon namiji irin ka ba, sannan ban taɓa jin soyayya irin wannan da Hannatu ke maka ba, amma kayi namijin ƙoƙari fa." Tsayawa ta yi ta zuƙi lemanta, sannan ta gyara zamanta ta ci gaba da cewa, "Wato ko ni da nake mace ba zan taɓa karɓar macen da ta bijire wa iyayenta saboda soyayya ba. Kai ka san yadda ya mace ke son iyayenta kuwa? Ya ninka yadda namiji ke son iyayensa ninki 50 fa. Shi yasa duk macen da ta bijire wa iyayenta, to tabbas a duniya babu mahalukin da za ta mutunta ko wane ne shi. Ka ganni nan, tunda nake ban taɓa barin iyayena sun min magana marar daɗi ba, bana tare da su, amma komai zan yi sai na kira su sun saka min albarka. Sannan mace ta baka kanta, are you in your right sense da zaka aure ta? Ina faɗa maka wannan ne a matsayin mace da ta san ciwon ya mace. Wallahi mace ta ba da kanta gare ni, har abada ba zan karɓe ta ba, domin na san za ta iya baiwa wani kanta a kaina. Gaskiya dole a jinjina wa soyayyar ku, domin tunda nake arewacin Najeriya ban taɓa ganin soyayya irin taku ba. Ta baka kanta, ta auri wani, ta bijire wa iyayenta, kuma wai duk akan soyayyar da take yi maka ko? Anya zaka iya yin haka akan ta kuwa?" Dariya ta yi tare da rufe fuskar ta ce, "I'm sorry, ba wai ina kushe maka matarka ba ne, but you have to be very careful. Irin waɗannan matan gani suke yi sun maka komai a rayuwa, baka isa ka juya su ba. Ka ci gaba da lallaba ta kaji, amma ka ja girman ka kuma ka ja mata standard da za ta san kai fa namiji ne, ba wannan saurayin da ta yi ma volunteer na virginity ɗinta ba." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.